An yaƙe-yaƙen basasa da dama a ƙasashen Afirka wanda ya yi sanadiyar salwantar rayukan miliyoyin al'umma. Amma kuma akwai wasu biyu da suka fita da hankali da rikitarwa a cikinsu. Na farko shine yaƙin basasar da aka yi a ƙasar Sudan. Na biyu kuma yaƙin basasar Najeriya, ko kuma a ce Biafran War, wanda ya fara daga shekarar 1967 ya ƙare a shekarar 1970. A cikin bidiyon mu na yau zan ba ku cikakken tarihin yaƙin Biafra, silar faruwarsa, yadda ya faru, da kuma abubuwan da suka faru bayan yaƙin. Ina fata za ku yi follow, ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyon. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. Ƙasar Najeriya ta samu 'yancin kanta ne a ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1960, inda Sir Abubakar Tafawa Balewa ya kasance Prime Minister na farko, wanda yake riƙe da wannan mukami tun daga shekarar 1957, da Dr. Nnamdi Azikiwe a matsayin shugaban ƙasa na farko. Bayan zaɓen raba gardama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar a shekarar 1961, yankin arewacin Kamaru ya haɗe da yankin arewacin Najeriya, inda kudancin Kamaru da sauran yankunan da suka rage suka haɗu suka kafa Jamhuriyar Kamaru. A ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1963 ne Najeriya ta zama jamhuriya tare da Nnamdi Azikiwe a matsayin shugaban ƙasanta na farko. Najeriya ta kasance cikin matsalolin yanki da aka daɗe ana fama da shi. Ƙabilanci, rashin daidaiton ilimi da rashin daidaituwar tattalin arziki su ne suka fi fice a cikin wata ƙidayar jama'a da aka gudanar a tsakanin shekarar 1962 zuwa shekarar 1963. A ƙoƙarin daƙile rikicin ƙabilanci, an samar da yankin yammaci ta tsakiya a shekarar 1963 ta hanyar raba yankin yammacin ƙasar. Duk da wannan rabo da aka yi, sai da aka ƙara raba ƙasar gida uku. Kowane yanki yana ƙarƙashin mulkin ƙabila. Yammacin ƙasar na ƙarƙashin mulkin ƙabilar Yarbawa, gabashin ƙasar na ƙarƙashin mulkin ƙabilar Igbo, arewacin ƙasar kuma yana ƙarƙashin mulkin ƙabilar Hausa da Fulani. Rigingimu sun zama ruwan dare gama gari a Najeriya, inda gabashin ƙasar yake kokawa da mulkin arewaci, arewaci kuma na fargabar cewa manya da ke kudanci za su iya ƙwace mulki. A yammaci kuma gwamnatin ta wargaje a shekarar 1962, sannan kuma zaɓen tarayya na watan Disamba shekarar 1964 shi ya kawo Najeriya gaɓar rushewa. A watan Janairun shekarar 1961 ne aka ƙara afkawa cikin wani yanayi na zub da jini bayan rugujewar oda a yammacin ƙasar bayan zaɓen watan Oktoba shekarar 1965 wanda ya kasance da maguɗi a cikinsa. Sai wasu jami'an sojoji suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin tarayya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar Sir Abubakar Tafawa Balewa da wasu jigajigai a ƙasar. Amma kuma wannan juyin mulki bai yi ba, inda aka kafa sabuwar gwamnatin soji ƙarƙashin Manjo Janar Aguiyi Ironsi. Amma shirin Aguiyi Ironsi na kawar da gwamnatin haɗaka da su Tafawa Balewa suka kafa ya jawo gagarumar zanga-zangar ƙin jinin ƙabilar Igbo a arewacin ƙasar. Shigar sojoji cikin mulkin Najeriya ya dagula al'amura, saboda su kansu sojojin kawunansu a rabe yake saboda ƙabilanci, sun ta artabu a tsakaninsu saboda mulki. An kuma zargi gwamnatin Aguiyi Ironsi da nuna jin kai kan sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki a ranar 1 ga watan Janairu, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu jigajigai a ƙasar kamar su Abubakar Tafawa Balewa, duba da cewa sojojin da suka yi yunƙurin wannan juyin mulki sun kasance 'yan ƙabilar Ibo ne. A watan Yulin shekarar 1966 ne jami'an soji da suka fito daga arewacin Najeriya suka yi wani gagarumin juyin mulki, aka kuma kashe Aguiyi Ironsi. Daga baya Janar Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa ƙarƙashin mulkin soja. Barkewar yaƙin Biafra dai sanadiya ne na rikicin ƙabilanci da ya yi yawa a ƙasar da kuma gabashin ƙasar da ke barazanar ɓallewa daga Najeriya. An yi watsi da yunƙurin Yakubu Gowon na gudanar da taron daidaita makomar tsarin mulkin Najeriya bayan kisan kiyashin ƙabilancin da ya faru a watan Oktoba shekarar 1966. An yi yunƙurin ceto ƙasar a ƙarshen watan Janairun shekarar 1967, lokacin da tawagar gabas ƙarƙashin jagorancin Janar Odumegwu Ojukwu ya amince da ganawa da sauran a birnin Aburi da ke ƙasar Ghana. Lamari dai ya taɓarɓare bayan da aka samu bambance-bambancen ra'ayi a wannan taro na yarjejeniyar. A watan Mayun shekarar 1967 ne Majalisar Gabashi ta baiwa Odumegwu Ojukwu izinin kafa jamhuriya mai cin gashin kanta. Duk dai a lokaci guda, gwamnatin tarayya ƙarƙashin mulkin Yakubu Gowon ta ba da sanarwar raba yankunan zuwa jihohi 12, jihohi shida daga arewaci, uku kuma daga gabashi, a cikin yunƙurinsa na karya ikon yankunan. A ranar 30 ga watan Mayun shekarar 1967 ne Ojukwu ya bayyana ɓallewar yankuna guda uku da ke gabashin Najeriya, inda aka sanya musu suna Biafra, wanda gwamnatin tarayya ta bayyana a matsayin tawaye. Wannan rikici dai ya ɓarke ne a watan Yuli, a cikin makonni kuma ya rikiɗe zuwa yaƙin basasa. A watan Agustan shekarar 1967 ne sojojin Biafra suka tsallaka jihar Niger, sannan kuma suka ƙwace birnin Benin. Suna kan hanyarsu ta zuwa jihar Lagos aka ritsa su a Ore, wani ƙaramin gari da ke jihar Yamma wanda a yanzu ake kira da Ondo State. Jim kaɗan sojojin gwamnatin tarayya suka shiga Enugu, Hedkwatar riƙon ƙwarya ta Biafra, inda suka kutsa cikin yankin Igbo. Aka ci gaba da gwabza gumurzu da asarar rayuka fararen hula da sojoji daga kowane ɓangare. Yunƙurin samar da zaman lafiya na ƙungiyar haɗin kan Afirka, wadda ake kira da African Union a yanzu, bai yi tasiri ba. Biafra kuma ta fara samun karɓuwa daga wasu ƙasashen Afirka kamar su Cote d'Ivoire, Gabon, Tanzania da kuma Zambia, inda Faransa ta fara samar da makamai ga sojojin Biafra, yayin da Birtaniya da Tarayyar Soviet suka aika da makamai ga gwamnatin tarayyar ƙasar. Kazalika, Biafra ta samu tallafi daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin al'ummar yankin suna fama da matsananciyar yunwa a sakamakon wannan yaƙi. Rushewar ƙasar Biafra ta fara ne daga ranar 24 ga watan Disamba shekarar 1969, lokacin da sojojin tarayya suka ƙaddamar da wani gagarumin farmaki. Biafra kuma a wannan lokaci harsashensu sun ƙare, al'ummar yankin na cikin yunwa. Haka zalika, Biafra ta ɗiba kashi ɗaya ne daga cikin shidan ƙasar, don haka an fi su ƙarfi ta kowane ɓangare a wannan lokaci. Kafin ka ce mai, Janar Odumegwu Ojukwu ya tattara inashi inashi ya gudu zuwa ƙasar Cote d'Ivoire a ranar 11 ga watan Janairun shekarar 1970, sannan kuma wani wakilin Biafra ya miƙa wuya a jihar Lagos. Cikin kwanaki 4, Jamhuriyar Biafra ta rushe. Ya san adadin mutanen da suka mutu a wannan yaƙi ya bambanta, wasu sun ce 500,000, wasu kuma sun ce miliyan 3. Ga wanda ya samu damar haɗe yankunan biyu, inda ya ƙara jawo jihohin da ke gabashi ya sake haɗe su da Najeriya. Kazalika, ba a zargi gwamnatin tarayya da wannan yaƙin basasa ba. Taɓarɓarewar man fetur da ya biyo bayan wannan yaƙi ya baiwa Janar Yakubu Gowon damar ɗaukar nauyin shirye-shiryen raya ƙasa da kuma ƙarfafa ƙarfinta. Daga shekarar 1974 zuwa shekarar 1976 ya jinkirta da ayyuka a gwamnatinsa. A manufarsa ta sake hayewa kan karagar mulki a ƙarƙashin mulkin farar hula. Ana cikin haka ne Janar Murtala Muhammad ya kifar da shi ta hanyar yi masa juyin mulki a watan Yulin shekarar 1975, inda shi kuma Yakubu Gowon ya gudu ƙasar Birtaniya. Sabon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Murtala Ramat Muhammad, ya ɓullo da sauye-sauye da dama cikin ɗan takaitaccen lokacin mulkinsa. Ya fara aikin mayar da babban birnin tarayya zuwa birnin Abuja. Ya yi magana kan matsalar rashin aikin gwamnati, sannan ya ƙaddamar da tsarin mayar da mulki hannun fararen hula. Ana cikin haka ne shi ma aka kashe shi a watan Fabrairun shekarar 1976 bayan ya ɗauki 'yan watanni akan karagar mulki a lokacin wani yunkurin juyin mulkin da ya ci tara. Bayan rasuwarsa, sai babban mataimakinsa Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki. Bai tsaya takara ba a shekarar 1979, inda Najeriya ta koma hannun farar hula. Hakan ya kawo ƙarshen mulkin soja. Har kawo yanzu Biafra na da burin sake ɓallewa daga Najeriya, domin ana ɗan fama da rigingimun su ƙanana nan da can. To mu dai babu abin da zamu iya cewa illa mu ce Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi. Kuma duka duka anan na kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan har ya burge ku, kar ku manta ku follow, ku like, ku share. Idan kuna kallon mu daga YouTube ne kuma, ku taimaka mana ku yi subscribe. Ku kasance tare da ni a koda yaushe domin samun ingantattun labaran duniya, tarihi da kuma abubuwan ban al'ajabi. Ni ne naku ba shi ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyon mu na gaba.